Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Boyi, kashi na 14. Inda kuwa ganin tarkonta ya kama tsuntsuwa, sai ta juya baya kamar za ta koma ɗaki. Ta kaɗa kai, jelar gashin ta ya dama da hagu a bayanta. Sule ya riga hatta daga baya ta kama inda ga wani kamshi da yake ji hancinsa yana busuwa daga wajenta, kamar ya ziyarci Saudiya. Shi kansa bai san ya zama raƙumi da aka ba, sai da ya ga tamkar magana ɗisi ya ja shi. Kafa ya ɗaga ya taku ɗaya biyu, sai ya tuntuɓe da kwano a tsakar gida. Wanda hakan ya sa Jummai da zuciyarta take zafi gabanta yake faɗuwa saurin juyewa. Daga tabbas tahowa yayi. Ina zuciyarta ta ce, Jummai, a gaba ma sai ya kai ziyara kasuwar Kwari sannan zaki san cewa kwarin ne ko kuwa tudu ne. Ta faɗa a zuciyarta tana ɗan waigowa kamar yadda matan Indiyawa suke yi in suna rawa. Jummai ma hannunta ce ta faɗi ƙasa, bakinta yana rawa, da kyar ta iya haɗa kalmomi ta ce, "Na ta sallah." Sheikh Al-Yamani. Mai gari ne wani taku ɗaya mai dogon zango, sai gashi ya je bangon ƙarshen ɗakin yana rarraba idanu, tare da fara karanto ƙul huwallahu ahad, saboda shi dama a tsorace yake. Ya kwana da zalamin mutane biyun da idanunsa suka masa gizo a zauren gidansa, da kuma artabin da suka shashi da mutumin da ya kasa gane mace ne ko namiji ko kuwa mata maza. Yanzu kuma ya ji Sheikh yana tambaya sun ga aljanu a ƙofar gida. Tunanin da ya fara zuwa kansa shine, ko dai aljanun sai manyan malaman Larabawa ne suke iya ganin su. Su dawo mamakin batun aljanu sai suka mara wa mai gari baya. Suka je suka yi layi a jikin katangar ɗakin. Kowa yana kallon su tamkar za a ce cas ya zura da gudu. Saboda yadda fuskar ta nuna a kiɗimin suke kuma a tsoraci. Sheikh sai lokacin ya ankara da abin da ya yi. Saurin sai ta kansa ya miƙe tsaye yana jan carbi tare da gyara lullubin hiraminsa. Rama duk da halin da take ciki, amma hakan bai sa idanunta sun kafe a kansa ba. Ji take damu a ce mallakinta ne Sheikh ɗin, da babu wanda za ta ke bari ya gan shi. Ciki da wayan cewa ya fara magana kamar haka. Ya subhanallah, haba mai gari, ku kwantar da hankalinku. Dama yanzu nan aljanun suka fita daga ɗakin nan. Dama sun kawo min ziyara ne daga ƙasar Sin. To kuma zaituna kun haɗu da su. Ya faɗa tare da yin magana cikin harshen Larabcin da ko za a sa masa a wuya, bai san abin da ya faɗa ba. Mai gari yana yar dariya ya ce, "Au, ashe sun tafi, wato har ziyara suka zo." Shek ya ce, "Eh, wai wani ɗan gidan sarkin aljanu ne yake rashin lafiya, saboda na fitar da shi daga jikin wata mara lafiya. Shine suka zo roƙon alfarma a ba su magani ko miliyan nawa ne za su bayar. Kawai dai na ba su maganin ne kyauta. Wa ya faɗa musu bari na gabas take? Ai in dai ni ne mu zuba da ni da su. Ba ma dan tausayin rai ba saboda shi musulmi ne, da ya zan bar shi ya mutu. Domin na san in za su gama zagaye duniya ba za su samu magani ba sai a wajena." Ya samu kansa da sharar wata uwar ƙarya da ta sa mai gari ya jinjina wa ƙoƙarinsa, tare da jin tabbas ba za su yadda su yi rashin malamin balaraban nan a garin nan ba. Rama wani daɗi ta ji, da farko da ya fara bayanin tsoro ta ji, amma kuma da ta ji ƙarshen maganar sai ta ji ya burge ta. Domin da wuya a samu malami kamar shi. Ita dai koyaye take tana son abinta, fatan da ya amince saboda ba ta son ya ce ba zai aure baƙar fata ba. Da kuwa sai buzunta don ta mutu akan soyayyarsa. Wacce aka kawo maganin kuwa sai ta ji zaman zawarcinta ya ƙare. Tunda ta haɗu da malamin da aljanu ma yake shigar da su taitayinsu, bare kuma mutum. Lalle na gama mutum magani za ta samu miji ta yi aure, don dama an ce tsohon mijin nata ne ya mata asiri. Mai gari ne ya ɗan wayan cewa ya taho tsakiyar ɗakin yana faɗin, "Rahama, ai sai ku zauna, duk kun zo kun raɓe a jikin bango kamar ƙadangaru." Rahama kai kawai ta iya ɗagawa don ita Shek duk ya ɗauke mata hankali. Shek zama yi, su ɗin ma suka zauna. Rahama tana kallon leɓen Shek da suke pink, tsabar shafa pink lips da yake yi. Bayan sun zauna aka gaggaisa, yana ta sa ta kallon Rahama yadda ba za a gane ba. Mai gari ne ya gyara murya ya ce, "Ya Shek ango," ya faɗa yana marmasawa. Shi Shek har ya manta da wata amarya, sai dai in ya ga ajiye aljanan nan ta jikinsa yake tunawa, saboda ya san ta dalilin ta ya samu. Rai dan bata yana makewa. Baya son a harbo jirginsa, amma kuma maimakon ya amsa sai ya marsisi tusa ango. Rama kuma gabanta ne ya faɗi jin farcin nan, har ta fara tunani. Kenan da aurensa ya zo garin koyaya. Amma kuma ya aka yi jiya mai gari bai sanar da ita cewa yana da aure ba. Mai gari ko jin bai amsa ba, sai shi ma ya wagarar da maganar. Addu'a shi ke tufa mata, ya tsaya na ta zago larabcin ƙarya. Rama kuwa idanu take limshewa jin larabci kamar tana garin Makka, ba ta san cewa duk larabcin bogi ba ne ba.
Bayan an gama, mai gari ya ce su Rahama su jira shi a waje, zai faɗa wa Sheikh wata magana. Fita suka yi. Rahama sai yi wa bakon nan kallon reni da kaskanci take. Ita ban da ma zuwa ganin Sheikh babu abin da zai sa ta haɗa hanya da wannan. Bayan fitar mai gari ya ɗan waiwaya, sai ya ƙasa da murya ya ce, "Sheikh, akwai magana da nake so na faɗa maka. Jiya tsakar dare da" Gaban Sheikh ne ya faɗi jin farcin mai gari. Dan tunaninsa mai gari zai ce jiya da tsakar dare da ya je. Gaba ɗaya wani gumi ne ya fara tsatsafo masa a goshi. Amma saboda iya duniyanci na Sheikh sai ya ringa motsa baki alama hailala yake karantawa ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh sai da ya motsa baki na kusan minti 2 sannan ya ce, "Me ya faru kuma?" Yana son ya ji ba a shin mai gari abin da Sheikh ɗin ya yi harbo yake son faɗa ko kuwa akwai wata magana shine bai fahimta ba. Domin ya san matsawar da mai gari ya gane shine ya je yin lalata gidansa ya shiga bargonsa da ba zai girmama shi lokacin da suka zo ba. Hakan ya saka ya ji wani sanyi haɗe da salama a zuciyarsa. Mai gari yana ɗan ƙasa da murya ya ce, "Ya Sheikh, dan ma kana kusa amma da babu dalilin da zai sanya in faɗi maganar nan. To amma dai dole in faɗa saboda Hausa sun ce wai barin kashi a ciki baya maganin yunwa." Sheikh ya kai alama yana sauraron sa, ya ci gaba da faɗin. "Wallahi a daren jiya aka samu wani mara imani da tsoron Allah ya farwa gidana. Mutumin nan ya shiga bargona yake ta abin da ya ga dama. Sai da na farga na aro jarumta muka ringa artabu. Abin mamaki sai na ji yana da tudu a kirjinsa. Sannan na ji yana da mafitsara. Bayan nan ma na ga wasu mutane a zaure. Shin dama aljanu ma akwai mata maza?" Wata ajiyar zuciya shi ke sauke a ɓoye, jin babu alamar ya gane cewa shi ne. Don haka mai sai da baki ya ce, "Subhanallah, subhanallah, Allahumma ajirni fi musibati." Kalaman da ya faɗa yana jinjina abin, shi yasa jikin mai gari yin sanyi, saboda ya ɗauka cewa wani gagarumin masifa ce ta tunkaro shi. Baki sake idanu sun masa gwale-gwale ya ce, "Akwai matsala ko?" Sheikh jin haka ya ƙara kambama abin da faɗin. "Ya salam, ya salam, wannan junal mata maza kenan. Su ai haka suke, ba sa bambance mace da namiji, tun da halitta biyu suke da ita. Yanzu wannan da ka sakankance ya fayar maka, da zuwa safiyar nan ka sami juna biyu." Ƙirji mai gari ya dafe yana jinjina abin. Nan Sheikh ya zuba masa wani ruwan magani a tafin hannu. Ya ce murza a fuskarsa ba za su ƙara dawowa gidan ba. Godiya sosai yana jin aransa da ya san ba mutum ba ne da bai ringa riƙe masa zani ba. Bayan sun koma gida, ya kira Dadi ya sanar da shi cewa yana neman sa. Dadi ya ce zai zo nan da kwana 2 saboda kasuwa. Mai gari ya ba shi dama haka. Bayan ya faɗa masa abin da Rahama ta faɗa masa, amma ya ce baya son masu yi magana a waya, dole sai ya zo kundin. Saboda shi Daɗin yanzu gaba ta kai shi ma gobarar titi, domin Mummy ta hana shi sakat da zaman gida, ta ce ba ta buƙatar ganin sa. Shi kuma dan ya wanke kansa ya bari sai ta huce, sai ya kaure ya koma gidan amarya, wacce take ganin tsuntsu daga sama gasasshe, kuma ta tsinci dami a kala. Soyayya suke zubawa abinsu ta mayar da Daɗi kamar ƙaramin yaro, shi kuma duk ya susuce a kanta. Da yamma suka gari su uku suka je wajen Sheikh akan maganar tariya amarya, ransa ne ya ɓaci. Amma sai dan ne ya ce ya kamata a bari sai wani satin sannan ta gama warewa. In ba haka ba aljanu za su iya ruwa su yi tsaki. Shi dai zai ke mata aikin magani kafin ranar da yadda hali zai yi. Da magariba ganin an gama abincin Sheikh, ana cewa za a samu Audi ya kai masa, sai Rahama ta ce za ta kai masa. Dama tana son ya bata magani. Mai gari ya ji daɗi saboda ya ga kenan ta fara nutsuwa har za ta je aiki. Tunda kowa dai ya san Rahama ta raina kowa, kuma ba ta zuwa aikin kowa sai ta kama da nuna isa. Sheikh na jin an turo ƙofa ya sauran ajiye wayarsa da yake kallon waƙar Indiya. Yau da ci tarbinsa tare da gyara zaman hiramansa. Muryarta da ta yi sallama sai da ke rasa nutsuwarsa. Amma aka yi ƙara siran da tashi muryar yana saka ƙalƙala da wasan Larabci. Daɗi ne ya cika Rahama tana jin ina ma kullum abin mata muryar nan take sauraron Larabci. Duk ta fi son Turanci, amma kuma yanzu sai ta ji Larabcin ma yana mata daɗi. Amma ko dan a bakin masu takanas ta Kano ne, wato Larabawa, sai ta ji ba iri ɗaya ba ne da Larabcin malamin Islamiyya su wacce ta daina zuwa. Izini ya bata ta shiga da sallama, ya ƙara amsawa. Ganin tana sa ta kallon sa sai ya juya harshe yake ta Larabcin ƙarya. Dan ya fuskanci ita ma duk da tana yar birnin. Amma dukan iska ce a yaren Larabcin, da alama ko zo in kashe ka bata sani ba. Ajiye kwanan kazar ta yi da bulat ɗin ruwan shayin nan haɗin kauri. Sheikh saboda cin daɗin nan duk ya tara naman wuya. Gaba ɗaya ya yi ƙiba ga kumatu. Jingina ta Larabci ta ce, "Sheikh, ga abincin ji ba mai gari." Sai ya ji me ta ce, amma yana ta Larabcin ƙarya ne. So yake tuno sunan abinci da Larabci amma ya kasa. Ya san dai ko bata iya Larabci ba, ba za ta kasa sanin sunan abinci ba. Kuma baya so ya kwafsa, da kira ya tuno ya ce, "La la la la, laysa al-mushkila, at-ta'am." Murmushi ta masa, sai ya Hausa ya ce, "Da kuwa, ya sunanki? Amma ba garin nan kike ba ko?" Ta ce, "Rahama."
Eh, ni a Abuja muke da zama. A fili ce, "Masha Allah, ban taɓa jin sunan ba. Amma dai na san ƙauye ne a kan Yemen." A zuciyarsa ya ce, "Ashe a babban birni yake, ai ko a mafarki ban taɓa zuwa ba." Murmushin da ta faɗaɗa ta ce, "Ayya, dama ai ba a haɗa ƙasar Larabawa da ƙasar Hausawa ba." Jiya kansa ya fashe, yana rayawa a ransa da a ce daga Yemen yake, babu dalilin da zai saka ya sauka a ƙauyen nan, domin yanzu ma babu ce da kuma damfara ya sanya shi zama. Tana ɗan jansa da hira, shi kuma daga magana ɗaya sai ya saka Larabci, don ita ma yana jin tana ɗan jefa Turanci. Har an fara kiran sallah, ya ce zai je ya ja sallah. Tana ɗan wasa da yatsunta ta ce, "Dama, dama ina son in faɗa maka wata magana." Gabansa ne ya faɗi, yana fatan dai ba bincike ta gano waye shi ba. Gabansa yana faɗuwa ya ce, "Tafaddal, tafaddal ya Rahama." Ta ce, "Dama, dama," ya katse ta da faɗin. "Dama me?" Ta ce, "Ina so ka bani lambar wayarka." Cikin murmushi ya faɗa mata, ta rubuta. Yana jin babu daɗi. Ya ɗauka cewa za ta yi tana son sa. Shi ko ya samu wannan ko iya soyayya ta yi da shi ya warke, bare kuma ya aure ta. Ai gani yake duniyar nan an sallame shi. Tunda ta juya za ta tafi har dogon kai yake yana kallon bayanta. Da dare ya kwanta wayarsa ta yi ƙara. Da ya ɗauka dama lamba ce sai ya ji muryarta. Kwanciya ya gyara, ta ce wai hira take so su yi, ya koya mata Larabci. Ta faɗa haka ne don kar ya tambayi dalilin kira. A hirar da suka yi fahimci cewa tana son sa, shi ma kuma haka ne. Sai dai tunani da fargabarsa ɗaya wannan matar da aka ƙaƙaba masa mai ido ɗaya. Sai da za su yi sallama kawai ya ji ta ce, "Sheik, ina son ka, za ka yadda ka aure ni?" Tana faɗa ta kashe, don ba wai kunyarsa take ji ba, don babu kunya a lamarin Rahama. Kawai tana tsoron ya ce ba zai auri Bahaushiya ba. Daɗi ya sa shi hadda taka rawa. Ganin zai kwashi garaɓasa. Amma ya fara tunanin mafita yadda zai iya kwance wancan igiyar auren mai ido ɗaya, kamar yadda aka masa abu kamar dole. Da kyar ta samu bacci saboda tunanin zai amince ko a'a. Washe gari da sassafe ta kira shi, lokacin yana kallon Hausa fim. Ɗauka yana faɗi. "Masoyiyar Rahama, hakika ban taɓa zaton zan so wata a ƙasar nan ba, amma sai Allah ya dasa mini son ki." Sai ta tashi ta doka tsalle, waya a kunnen da tana ta jin daɗi, don ba ta taɓa zaton zai amince ba. Ko sallah ba ta yi ba ta yi masa wayar, ba ta san cewa har yana da mata a ƙauyen ba, matan ma mai ido ɗaya. Sun sha hira abin su tamkar sun daɗe da sanin juna. A ranar mami ta kirawo ta don ta faɗa mata yadda ake ciki. Nan ta sanar mata cewa kwana 2 mai gari ya ba wa daɗi zai zo. Nan take faɗa mata ma yanzu ai ta hana shi sakat da zaman gidan. Tana tunanin ma ya ƙaura gidan amaryar. Na Rahama ta kwantar mata da hankali akan cewa ta san ma idan aka yi magana kawai mai garin zai sanya daɗi ya sake ta ne. Amma duk da haka mami bata ji daɗi ba. Don wannan cikin da ta gani ya ɗaga mata hankali. Ita ma Rahama ta ce idan ta dawo sai ta je ta mata tas tunda ta aure mata uwa. Dan tana ta kiranta a waya ba ta ɗauka. Soyayya ce mai ratsa jiki da zuciya ake yi tsakanin Rahama da Sheikh. Mai gari bai san wainar da ake toyawa ba. Ya san dai ita take kai masa abinci. Tunaninsa ko dai ba ɗan ƙasar ba ne shi ya saka Rahman take zuwa wajensa. Yau matan da aka gama abincin ranarsa ta shirya cikin doguwar riga a baya, ta yi rolling sai kamshi take zabgawa. Ta ɗauki abincin da tafi kai masa. Shakku da yau mai gari ya bashi kaya kala biyu masu babbar riga da aka siyo a birni, a ɗinke, sauran kuma an bayar ɗinki. Hakan ya sanya shi saka brazier ɗin da ya karɓo a wajen malam, wacce ya ce a siyo masa. Ya saka kayan, sai ya ga abinsa ɗagwas, ba a lura da komai. Sun ma yi magana da malam ɗin zai haɗa maganin da za a ɓatar da press ɗin ma gaba ɗaya. Zaune yake bayan ya dawo daga sallah azahar, bayan ya cire a cikin babbar rigar, ya cire brazier ɗin. Ya ɗora akan hiraminsa da yake kan katifa da wayarsa. Yana a hakan sanye da babbar riga sai ya fita ya shiga ban ɗaki. A daidai na Rahama ta shigo da sallama. Shi kuma ya gyaran murya yana saurin fara yin tsarki ko kashin ma bai gama ba. Jin muryar Rahama. Ita kuma jin yana ɗaki ta shiga ɗakin ta ajiye kwanuka. Ta ajiye kenan idanun ta suka sauka akan brazier ɗin. Gabanta ne ya faɗi ta shiga waige-waige a ɗakin. Don ita a zatanta ko dai brazier wata ce, amma bata ga wani abu mai alaƙa da mace ba. Saboda tsaba kiɗima gabanta yana faɗuwa ta sunkuya ta ɗauki brazier ɗin. Hancin da take ta san shi na ganin brazier ɗin sabuwa. Ai ko ta ji ƙamshin turaren Shek a jiki. Da yake tsabar san shi da take har ta haddace ƙamshin turarensa. A daidai nan Shek ya shigo. Yana ɗan gyara babbar rigarsa da yake babu wata a ciki. Kada Rahama ta hangi ajiye aljanu a jikinsa. Tsayawa ya yi cak yana zaro idanu ganin brazier ɗinsa a hannun Rahama. Yana tunanin me zai faɗa akan wannan abin da aka kama shi dumu-dumu. Inna wani irin juyi dai kamar mai hajijiya, wai juyar ce za a yi ta cikin salo. Hakan ya saka ta kusa faɗuwa. Da sauri Sule da yake jin tamkar ina da bugun zuciyarsa take tafiya, ya yi wajenta har yana neman faɗuwa, ya yi saurin tarota.
Har yana neman faɗuwa. Yayi sauran taro da kamar da Indiyawa suke tallaban mutum in za su faɗi. Wani kallon gefen ido ta yi wa Jummai ta ce, "Wannan ba inna ta sallah ba ce, wannan Tasli ce." Kamar an yi wasu bishara da gidan aljanna ya washe baki ya ce, "Taslin suli ba?" Inna ta yi wani farar da ido wanda hakan ya sanya zanin Jummai da ya kunce. Ya kusa faɗuwa, ta taro shi da sauri tana jan salati. Har lokacin idanunta kafa akan su ko kiftawa ba ta yi. Ta ce, "Sule, wannan karuwancin tsantsafa. A gabana kake tare tsohuwar nan Sule. Anya ka san inda kunya ta dosa?" Sule na kafe gashin inna da ido wanda yake gani kamar na Indiyawan fim ya ce, "Jummai, duk abin da idanunki suka gani shine." Haka kawai Sule ya iya faɗa. Saboda yanzu ayin da yake jin kwalliya da muryar da inna ta kankance suna da kan masa zuciya. Ji yake ko da mai gari zai iya damba akan inna. Dan yanzu ji ya tafiye masa duka matansa biyu. Inna ko jin burcinsa ta ji ya gama kankaro mata mutuncin ta a idanun Jummai. Dan Jummai ba ƙaramin cin kashi ta mata ba. Amma ƙir sai rage ta nuna mata cewa a kowane zamani dan wani zamanin zai iya gagarawa da wani. Za ta iya cin zamanin ta yanzu ma su ci zamanin su Jummai tare. Da ta ɗauka abin da mutunci ne, ashe dai raini ne, to dole ta ƙwatar wa kanta ‘yanci. Tunda aure aka ɗaura musu ba wai zaman dadaro aka kawo ta ba, da za a kai ta ɗakin mace ajiya. Jikinta da ɗan zami daga jikin Sule, ita Jummai ta rasa bakin ma magana. Wai duk ƙamshin da ya buɗaɗe gidan daga jikin tsohon nan yake tashi. Bayan ita matashiyar macen banda ƙaurin hayaƙi babu abin da yake tashi daga jikinta. Ba ma wannan ne tashin hankalinta ba, ko ita da take mai jini a jika ba ta taɓa ganin Sule ya tiriri ce a kanta ba. Amma yanzu saboda wannan tsohuwar sai neman rasa nutsuwa sai yake. Abin da ya ɗaure mata kai shine yanda aka yi gashin inna ya sha wannan uban gyara. Kuma ina wannan burburar ta kan nata. Tambayoyi barkatai suka ci gaba da yawo a kunyarta. Tana tunanin isgilanci na inna ya kai ta saka breziya? Kuma ina ta samu rigar jikinta mai kyau. Ashe ma an haka ne innar da sauran yarintarta. Kawai a tabbar da take sakawa ne mai dogon hannu, shi yasa tsufanta yake bayyana. Amma yau da ta yi kwalliya ta zama caras cas. Sule ne ya subuta baki wajen faɗin, "Tasli, ashe ya kai ki da kyau? Ashe da sauran yarinta ke ɓoyewa? Ashe dai duk kallon so da idanuna suke miki kin wuce wajen." Karan tukunyar miyar da take tafasa a ƙaramin murhu wanda Jummai ta ɗora. Tsabar da kai ce ya saka jin farcin Sule ta saka kafa ta hankaɗa tukunyar. A kufla take faɗin, "Wallahi yau sai dai kowa ya ci gayan tuwo. Idan na kaɗan miyan nan Allah ya tsine min. Wallahi babu mai cin tuwon nan." Ta faɗa tana juyawa kamar za ta hausa inna da duka. Inna wani shi'umin murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ba dai ni kika raina ba, kika nuna ban isa ba, ban kai ba. Sai na zame miki ciwon idanu a gidan nan. Mazuba ɗan halakka fasa." A fili kuma sai ta ɗan taku tana mai kamo jelar gashinta. Mai dole shi gaban ƙirjinta ta yi, sai reto yake. Sule kuji yake kamar ya kai ziyara ƙasar Indiya, wannan gashin da yake gani. Dan ya san kan matansa su Jummai tamkar filin dambe. Dan babu gashi kuma babu gyara. Sai cibir cibir ɗin gashi tamkar hammata tsinannu. Tsabar inda ta san ta kan tsiya. Kuma ta san dai Sule namiji ne a tafin hannunta yake. Dan saukiya ta kamar za ta ɗauki abu a ƙasa. Ta nuna masa ƙunshin ƙafarta ta ce, "Da kaga na daɗe ƙunshi Rayyana ta taimun," ta faɗa cikin kashe murya. Tana ɗagowa ta ɗan motsa jikinta kamar ta yi girgiza. Kir idanun Sule suka sauka a wuyan rigar inna. Inda ya hango abin da Jummai ta kira jale-jale. Wannan karin ya hango shi ɗamɗam a cikin bireziya. Har ya fito ta saman kamar na 'yan mata. Diriri cewa yana magana kamar dai hankalinsa baya jikinsa, ya ce, "Eh, eh, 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 Rayyana da ta kyauta, ta yi miki ƙunshi a kumatu." Ya yi farcin ba tare da ya san me ya ce ba. Tunaninsa cewa ta yi mata ƙunshi a ƙafa. Wata dariya mara sauti inna ta yi mai bayyana haƙora. Da kuma kular da wanda aka yi wa, a ran da ta ce, "Hakika tarkona ya kama tsuntsu." A fili sai ta ɗan kumbura baki ta ce, "Ni dai ba zan iya cin tuwo ba, ko da yana da miya." Tun bata ƙarasa faɗa ba cikin zaƙuwa ya ce, "Tasli, me zaki ci?" Kafin ta bashi amsa sai ga Jummai ta iso kansu, kamar an jefo ta tana huci kamar kububuwa, ta ce, "Idan kun isa Allah ya tsina, yu hauka ake yi? Ko mafarki ake yi? Haka kawai bayan mai gari ya muku iyaka ya bani ita, har sai an biya ni kuɗin saniya, amma za ku zo ku ke min bariki alal gero? Wannan ai cin fuska ne," ta faɗa tana fashewa da kukan takaici. Ita ba komai ne ya ɓata mata rai ba, sai ganin inda ta dawo ɗanya sharaf da ita. Wanda inda a duhun magariba ne ma, ai sai a zaci budurwa ce. Sule ne ya ji wani ɓacin rai da ta ce an musu iyaka an bata ita har sai an biya kuɗin saniya. A ƙofle ce, "To uban me aka yi? Kawai don maganar fatar baki?" Ya faɗa, don sai yanzu ta tuno masa cewa duk wannan abin ashe iya magana ne da inna, shi da ita babu angwancewa. Inna kuma tana kallon Sule ta ce, "Haba anti Jummai, ai abu lami ba ɗaci ba, me kuma ya fa?" Tun inda bata ƙarasa ba, Jummai ta katse ta da faɗin, "Kar ki ƙara ce min anti wallahi. Idan na zama antinki aikin cuce ni, tsofai tsofai da ke kamar an saka tsamma a ruwa." Wannan farashin tsimma ya ƙara kular da inna.
Hakan ya saka a zuciyarta ta ayyana za ta ɗauki hukunci, amma a fili sai ta ce, "Ayya, wai da na ga ke ce gaba da ni, ke na samu a gidan, daga ke sai ni, ke ce mai ɗakin tsakiya. To amma tunda ba kya son girman shi kenan." Bata amsa ba ta ce, "Inna, ki shiga ɗaki tunda dai bai biya ni kuɗin saniya ba." Inna a ranta ta ce, "Abin da zan bar miki a tsakar gidan idan na tashi shigewa ɗaki, sai kin gwammace a wajen na tsaya." A fili kuma ta ce, "To ranki ya daɗe." Ta faɗa tana saka hannu ta jefa jelar gashin ta ya koma baya. Ta juya tana taku a hankali. Mazaunan nan da rigar nan ta musu cif suka fara motsawa. Hannu ta miƙo daga baya tana yi wa Sule bye bye. Sule sai ya juya gaba ɗaya ya raja a kallon bayan Inna. Da ya ga wannan gashi da yake masa welcome, da sauri ya taku ɗaya yana sanya hannu ya kamo jelar gashin. Kamar wanda ya taɓa wuta, haka Jummai ta kukan kura ta yi kansu, tana zuwa ta fuske hannunsa daga jikin Inna. Har sai da Inna ta ji ɗan zafin gashin da aka warce. Tana hucin tsananin kishin da ta ji ta ce, "Ka daina kai hannunka jikin ta Sule, ai ba matarka ba ce, sai an biya ni kuɗi na. Tunda dai auren biyan bashi ne." Inna murmushi ta shige ɗaki, ta bar suna tare jijiyoyin miya. A zuciya ta ce, "Ya taɓa gashi ma kina hauka cewa? Ina ga an kashe arnan daji." Ta faɗa tana samun waje ta zauna tana gyara kayanta. Tana jin fitarsa daga gida. Jummai kuma sai bulokoko take yi kamar ta ari baki. Tana nan zaune a ɗakin tana tuna yadda Jummai ta ruɗe da kuma yadda ranta ya ɓaci akan ganin ta ɗin da ta yi. Ita kaɗai sai murmushi take yi. Tana cikin murmusawa sai ga Jummai ta faɗo ɗakin. Riƙe da wata silba ko murfi ba ta da shi. Tsayawa ta yi akan Inna kamar za ta kai mata duka. Ta sunkuya ta dangwarar da silbar. Kallon silbar Inna dai ta ga gayan tuwo ne a ciki. Ba ta ce komai ba, Jummai ta ce, "Ga kashin tuwon ki nan, kuma dama tunda na barar da miyan nan sai dai kowa ya ci gaya. Shawara ta rage wa mai shiga rijiya. Ko ki ci gaya ko kuma ki dangwala da ruwan randa." Kallon tuwon Inna dai ta ce, "To, Allah ya amfana." Wata rara take aikawa Inna, amma bata tanka mata ba. Inna da tana tuna irin tsiyar da ta shirya rafka mata a yau. Juyawa ta fu za ta fita. Ganin gayan tuwon da ta ba Inna a wulakance bai yi mata ciwo ba. Dawowa ta ce, "Inna, wasa yi wasa banda tsikarin uwar miji. Shin wai mantawa kika yi? Har yanzu ke mallaki na ce? Tunda Sule bai biya kuɗin saniya ba. Akan me zaki sako hular baƙin gashi ki zo kina basaja a gaban mijina? Kin je an aro rigar yaran mata da breziya kin saka, kawai kina ɗauke masa hankali. Wallahi wannan dai ba girman ki ba ne. In an girma a san an girma." Inna ta ce, "Haba Jummai, ni cewa ne dan ɗauke wasu hankali ne kwalliya ne?" Wani kallon kin gama mai da ni mahaukaciya Jummai ta jefi Inna da shi ta ce, "Inna, idan mafaɗan magana wawa ne ai mijinta ba wawa ba ne." Jin abin da Jummai ta ce sai Inna ta ce, "Jummai, ba na son wasu maganganu. Dama an ce idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fara gashi. Na ga dai a gaban ki aka yi komai." A kofile Jummai ta ce, "To in ma gyaran zaki sai ki zauna a ɗaki. Shi namiji ai raƙumi da akala ne babu ruwansa duk inda aka ja shi zuwa zai yi." Inna tana yin yar dariyar rainin hankali ta ce, "Amma Sale bai kyauta ba. To kowa ya ce ya kalle ni ma? Haba, ai maza sai a bar su." Kawai ya ƙare min kallo amma ya yi mursisi tusa ango, kamar ba shi ya yi ba. Jummai ce ta ce, "To kuma dai menene daga yau ki tsaya a matsayinki." Inna a zuciyarta ta ce, "Wannan shi ake kira kasada, cinikin tsuntsu a sama. Faɗa dai kike Jummai, amma gayu da kwalliya ai yanzu na fara, domin ku turla kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Kanki ake jiwe mahaukaci ya faɗa rijiya." Ya ce, "Ni wanka na nake yi." Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Kar ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Idan marubuciyar ta ƙayatar da ku, ku taimaka mata da liking a kashi 10 farko domin ba ta damar cin wannan gasa. Na gwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.